Me tarihin sa, baba? Ta ƙarasa maganar tana mai jan numfashi da ƙyar. Yayin da shi kuma Sarki Barbaru ya gane magana take yi, amma kuma bai fahimci ko me take faɗa ba, saboda yadda muryarta ta yi ƙasa sosai. Hakan ne ya sa ya matsar da kunnuwansa daidai saitin bakinta yana mai cewa, "Shin mene kike son faɗa mini, 'yata? Zuciya na ƙuna, rai na zafi, gaba ɗaya tunanina ya ɗauke, komai ya hargitse. Hakika mutuwa zan yi, baba, saboda ba zan taɓa iya jurar ci gaba da ƙunsar baƙin cikin bawa ba, tunda har ka hana ni ɗaukar mataki a kansa." Ta ƙarasa maganar da ƙyar tana mai jan numfashi. Yayin da shi kuma Sarki Barbaru ya ɗago kansa a matuƙar firgice, yana mai zuba idanuwansa akan fuskarta, domin kuwa ba ƙaramin gigita sama kalamanta suka yi ba. Ko kaɗan bai yi tunanin abin har ya kai haka ba. Hakika ba zai iya jurar rashin 'yar tasa ba a duniya, haka kuma ba zai iya jurar ganinta a cikin baƙin ciki ba, tamkar yadda ba zai taɓa iya bari ya yi kuskuren rasa Biyar a rayuwarsa ba. Domin kuwa shi kaɗai ya san irin yadda ya ji a lokacin da wancan abin ya faru kafin samuwar Bir. Shi kaɗai ya san irin bala'in da ya shiga. Kana kuma bai manta komai ba da aka ce zai faru muddin aka rasa sa. Haka ne ya sa sa buɗe baki cikin rawar murya yana mai faɗin, "Hakika ba za ki mutu ba, 'yata, domin kuwa ina son ki, kuma har kawo yau ba ki da tamka a cikin raina. Shi kuma wancan bawan ba wai so ya sanya na hana ki hukunta sa ba. Na yi hakan ne kawai domin samun tsirar mu. Na yi hakan ne domin goben mu ta zamto mai kyau. Na yi hakan ne gudun kar kafaffen tarihin mu ya rushe, domin kuwa wannan yaron da kike gani shine komai namu. Ba da ban shi ba, da tuni ke kanki baki samu ba a duniya. Shine ya zamto garkuwa a gare mu gaba ɗaya. Idan kuma na ce garkuwa, ina nufin duniyar mu duka. Don haka a yau, a kuma yanzu, na yi alƙawarin baki tarihin yaron nan, ko hakan ya sa ki fahimci dalilin da ya sa na hana ki hukunta sa, sannan kuma ke ma ki taya ni riƙon rayuwarsa." Ya ƙara shi maganar yana mai shafa kullausan gashin kanta. Ita kuwa Gimbiya Tasmir, hakan da ta ji ne ya sanya ta buɗe idanuwanta da suka yi matuƙar ƙanƙancewa saboda kumburin da suka yi da ƙyar. Kana ta ɗan taune leɓanta na ƙasa tana mai jiran ta fara jin labarin da ta jima tana tsimayen ji. A kuma daidai lokacin ne likitan da Gimbiya Salwa ta sanya aka kira, wanda shine ke duba su dama, suka shigo tare cikin ɗakin. Hakan ne ya sa Sarki Barbaru yin shiru yana mai kaucewa, ya ba wa likitan wuri domin ya duba ta. Ita kuwa Gimbiya Tasmir limshe idanuwanta tana mai jin babu daɗi da zuwan likitan a yanzu, domin kuwa ba ƙaramin gagara ta yi ba ta ji labarin ƙasƙantaccen bawan can mai ji da kansa, ko ta samu hanyar yin maganinsa ta huta. Cikin ƙwarewa da sanin makamar aiki likitan ya fara duba ta bayan ya ajiye jakarsa a gefe. Kana a ƙarshe ya yi mata allurai. Sannan ya ɗago kansa yana mai watsa idanuwansa zuwa wurin da Sarki Barbaru yake a tsaye. Kana ya buɗe baki yana mai faɗin, "Ku kwantar da hankalinku, ya shugabana, domin ko ba wani babban abu ne ba yake damunta. Zazzaɓi ne da ciwon kai kawai, wanda shi ma ya samu ne ta sanadin kukan da ta yi sosai. Amma nan da awa ɗaya ma muna sa ran za ta ji sauƙi gaba ɗaya ma." Ya ƙarasa magana yana mai fara haɗa kayansa. Yayin da shi kuma Sarki Barbaru tare da Gimbiya Salwa suka girgiza kansu. Suna masu neman wuri suka zauna akan mayyar kujerar da take a cikin ɗakin baccin nata. Shi kuwa likitan haɗa kayansa ya tas tukunna ya juya ya tafi. Ko minti 10 Gimbiya Tasmiyar bata sake yi ba, idanuwanta biyu. Wani irin nauyin bacci ya awon gaba da ita. Haka ne yasa daga Sarki Barbaro har Gimbiya Salwa suka sauke nan nauyar ajiyar zuciya a tare. Kana suka sake gyara zaman su a wurin tare da zuba ƙwayoyin idanuwansu akan fuskar 'yar tasu. Washe gari, ƙasar Hausa, jihar Wasai, cikin masarautar Wasai. Abubakar tamkar wasa sai gashi ya zama wa Yarima asar gaske, saboda ko da ya kwanta domin ya yi bacci a daren jiya gaba ɗaya kin ɗaukar sai. Babu abin da yake faman tunani kuwa sai Gimbiya Hadiyar, tare kuma da abin da ba mai martaba ya faɗa masa. Yana ganin kiran Bili gaba ɗaya ya ƙi ɗagawa. A ƙarshe ma da ya ga tana shirin takura masa sai kawai ya kashe wayar gaba ɗayanta, domin kuwa a lokacin shi kaɗai ya san yadda yake jin saboda ciwon kan da ya addabe sa, ga kuma tunanin waccan mayyar yarinyar da ta tsaya masa a rai a cewarsa, sannan ga tsanar Bilin da yake ji tana ƙara ruruwa a cikin zuciyarsa saboda abin da ta yi masa. Ba shi ya samu bacci ya ɗauke sa ba har sai misalin ƙarfe 1:40 na dare, wato dai biyu saura minti 10. Sai dai kuma wani irin ƙarin abin takaicin shine ko da baccin ya ɗauke sa gaba ɗaya mafarkin Gimbiya Hadiyar ya dinga yi kala-kala, har zuwa lokacin da babban yaya ya zo ya kwankwasa masa ƙofa, wato da asuba kenan, wanda hakan kuma ya sa ko da ya tashi ya ji a duk duniya babu abin da yake buƙatar sake gani face fuskar ta a zahiri. Wani irin abu yake ji a kanta irin wanda tunda ya zo duniya bai taɓa samun saninsa ba. Ji yake tamkar ya yi fulfulwa ya koma gurin da suka haɗu jiya, ko Allah zai sa ya tadda ta, ko da ko a ce yau ma za ta sake kifa masa wata madarar ne. Sosai yake jin ɗacin abin a cikin ransa, domin kuwa yana ganin ko kaɗan bai dace a ce kamar sa yana tunanin wata ƴa mace ba. Macen ma kuma ba gidajiya wacce ba ta da wayewa ko kaɗan. Sai dai kuma yaya iya da zuciyarsa gaba ɗaya ta gaza manta haɗuwarsu ta farko da ita, yayin da idanuwansa kuma suka kasa goge hoton gimbiyar tasa daga cikin zuciyarsa. Ko da ya je masallacin asuba ma kawai dai yayi sallar ne a daddafe, domin kuwa gaba ɗaya Gaba ɗayanta da tunanin Gimbiya Hadiyar ya yi ta. Hakan yasa yana dawowa ɗakin sai faɗa kan gadonsa, yana mai kwanciya da gingiri, idanuwansa akan haɗaɗɗen rufin ɗakin nasa, yayin da zuciyarsa kuma ke tariyo masa mafarkan da ya jiya masu tsantsar daɗi a kanta. Zumbur ya miƙe da kwancen da yake zuwa tsaye yadda ka san wanda aka tsikara, saboda wani irin tunani da ya faɗo masa a cikin ransa, wanda yake ganin aiwatar da abin ne kawai zai sama masa sauƙin abin da yake ji. Cikin sauri ya kama hanyar bathroom, yana tafiya yana cire kayansa a hanya. Duka duka bai fi minti 10 ya ɗauka a ciki ba, sai gashi nan ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa, yayin da hannunsa ɗaya kuma yake riƙe da wani ɗan ƙarami yana tsane mayawaiciyar sumar kansa da take ɗigar ruwa da shi. Kai baka ce shine mai ɗaukar kusan awa ɗaya ba a bayi idan ya shiga. Dare da ya doshi gaban dressing mirror, yana mai zuwa ya janyo mayamayansa ya fara shafawa. Gaba ɗaya yana aikata komai ne cikin sauri, da alamun wurin da yake shirin zuwa ba ƙaramin muhimmanci gare sa ba a wurinsa. Gaban haɗaɗɗiyar wardrobe ɗinsa ya wuce, yana mai sa hannu ya buɗe ta. Wasu sababbin kaya bidigil masu matuƙar tsada ya zaro, tamkar yadda ya saba a koda yaushe. Black crazy tricoter jeans ne da ya kasance designer mai matuƙar kyau da tsada, sai white t-shirt mai azabar kyau da ɗaukar ido wacce aka rubuta "I am in love" da gwaragwaran rubutu baƙi a gabanta, wanda ya fara sanyawa a jikinsa bayan ya sa boxer da singlet daga ciki. Kana ya ɗago rigar yana mai ƙarasa ware ta tare da zuba ƙwayoyin idanuwansa akan rubutun da ke ɗauke a gabanta. Cikin sanyin murya, kana kuma a can ƙasan maƙoshin, ya ɗaga jajayen leɓɓansa yana mai faɗin "I am in love." Kana ya shiru yana mai ci gaba da kallon rubutun, yayin da yake jin tamkar ya fasa sa rigar a jikinsa. Lumshe idanuwansa ya bayan ya ɗan tura lower lips ɗinsa zuwa cikin bakinsa yana tsotsarsa. Kana daga bisani ya buɗe su yana mai fesar da iska daga cikin bakinsa. Ko me ya tuna kuma, ya juya ɓangaren da haɗaɗɗen agogon bangon da yake manne a jikin bangon ɗakin yake, yana mai watsa idanuwansa a kansa. Ganin da ya har tara ta ɗauko yi ne ya sanya sa juyawa da sauri yana mai zura rigar a jikinsa ba tare da ya tsaya ci gaba da tunanin da yake yi ba. Kana ya wuce wurin da takalmansa suke, yana mai ɗauko wani haɗaɗɗen farin boot mai matuƙar kyau da ɗaukar ido, ya sanya fararen ƙafafuwansa a cikinsu. Wucewa ya zuwa gaban lokar da yake ajiye sarƙoƙinsa tare da agogunansa yana mai buɗe ta. Wani farin agogon fata mai azabar kyau ya ɗauko yana mai ɗaura su akan tsintsiyar hannunsa da take kwance da uban baƙin gashi a kanta. Mayar da murfin lokar ya rufe ba tare da ya ɗau sarƙa ba yau, kasancewar dama ba ko da yaushe yake sanya ta ba. Kai hatta da agogon ma wataran baya sanya shi. Gaban dressing mirror ya wuce daga nan. Tsaye a gaban mirror yana mai kallon yadda ya yi bala'in kyau a cikin shigar tasa. Hakan da ya gani ne ya sanya su ɗan sakin murmushi, yana mai lumshe idanuwansa tare da jinjina kai, domin kuwa yana sa ran samun abin da zai je nema a yanzu idan ya je. Kana daga bisani ya buɗe idanuwan nasa yana mai ɗauke turaruka ya fara feshe jikinsa ta ko'ina da su. Sannan ya juya cikin sauri yana mai tafiya gaban bedside locker, ya ɗauki makullin motarsa tare da wayarsa ya riƙe. Kana ya juya cikin sauri yana mai dosar hanyar waje. A can dining area ya hangi Fulani da Baby zaune akan kujeru suna shirin fara cin abinci. Ko kaɗan bai so ya sake tsayawa ba saboda yadda ya ga lokacin kamar ya tafi. Amma ya iya, dole ne ya ƙarasa ya gaida mamin tasa. Fatansa dai kawai kar ta ce dole sai ya tsaya ya ci abincin shi ma, domin kuwa ba ƙaramin lokaci zai ɓata ba idan haka ya faru. "Ina kwana, mamina?" ya faɗa a lokacin da ya ƙarasa gaban filo ɗin da kujerun suke a kai, yana mai ɗan zama akan kafet ɗin da yake a wurin ba tare da ya ƙarasa kai ba. "Lafiya ƙalau, zaki na," Fulani ta faɗa fuskar ta ɗauke da murmushi tana kallon sa. Ita ma Baby buɗe baki ta tana mai faɗin, "Good morning, yaya." "Morning, my lil, how was your night?" ya faɗa yana mai miƙewa tsaye tare da shirin juyawa. "Ina kuma zuwa da wannan safiyar ba tare da ko breakfast kayi ba?" Muryar Fulani ta daki dodon kunnuwansa a daidai lokacin da ya ɗaga ƙafarsa ɗaya yana shirin yin gaba. Hakan ya sa ya ɗan rumtse idanuwansa yana mai haɗawa da ɗan tauna lips ɗinsa na ƙasa a hankali. Kana daga bisani ya ware su yana mai juyowa ɓarin da su mamin tasa suke, hannunsa dafe da ƙeyarsa. "Mami na, dama kayana ne suka iso, shine nake son na je na gansu." Ya maganar idanuwansa na kallon ƙasa. "Amma shine hakan kuma har zai hana ka tsayawa kai breakfast ka tafi da yunwa?" Mami ta sake faɗe tana kallon sa. "A'a mami, ai sauri nake yi ne shi ya sanya, amma kuma na yi miki alƙawarin da zarar na je zan ci abincin." Yarima Asad ya faɗa yana mai fatan ta bar sa ya tafi daga yanzu, domin kuwa lokaci yana ƙure masa. "Tom shikenan, Allah ya ba da sa'a. Rabbi ya shiga lamura ya kuma shirya man kai tare da baki ɗaya al'ummar musulmi. Ka je, Allah ya dawo da kai lafiya, zaki na." Mamin tasa ta faɗa tana mai juyawa wurin plate ɗinta. Yayin da Asad kuma ya sauke wani ɗan gajeren numfashi, kana ya ce, "Amin amin, mami na." Sannan ya juya tafi cikin sauri. "Wallahi ka haɗe yau sosai, Allah ya dawo mana da kai lafiya," cewar Baby cikin ɗan ɗaga murya, fuskar ta ɗauke da fara'a. "Thank you, my baby," Yarima Asad ya faɗa ba tare da ya juyo ba yana mai cigaba da tafiyarsa. Dare da ya doshi parking space yana mai tsayawa a gaban wata azababbiyar farar motarsa mai lambar Prince Asad 08 a jikinta.
Hanzari ya buɗe murfinta yana mai shiga ciki ya zauna a mazaunin direba. Kana ya mata ki yana mai yowa baya da ita kafin daga bisani kuma ya lailaye kanta yana mai take ta a guje. Ya doshi gate ɗin da zai fitar da shi daga cikin part ɗin nasu. A kuma lokacin shi ma Al'amin ya danno kansa cikin part ɗin domin ya zo wurinsa ne. Kasancewar rabansu da juna tun jiya da suka dawo, babu wanda ya sake neman wani saboda gajiyar da suka kwaso. Cikin tsantsar mamakin ganin motar Yarima Asad da ya tana nufo gate ɗin, ya ja ya tsaya a wuri ɗaya. Domin kuwa bai taɓa tunanin idan ya ƙarasa cikin ba ma zai samu Asad ɗin ya tashi daga bacci. Sai kuma gashi ya gansa yana shirin fita. "Yes, yes, Asad, Asad, Asad," Alamin ya faɗa da ƙarfi bayan ya matso saitin motar Asad ɗin yana mai ɗaga masa hannu saboda ganin sa da ya fafaro motar a guje yana shirin ficewa daga cikin part ɗin. Amma kuma sai dai ko alamun tsayawa bai ga Asad yayi ba, duk da yana da tabbacin ya gansa. Sai ma sake fafarar motarsa da yana mai ficewa daga cikin part ɗin gaba ɗaya. Hakan ya sa ko Al'amin suman tsaye yana mai bin bayan motar da idanuwansa, yayin da zuciyarsa kuma take cike da tarin tunanin wurin da Asad ɗin zai je da har baya son su tafi a tare. Domin kuwa a yadda ya san Yarima Asad, ko kaɗan bai kawo zai tashi daga bacci da wuri yau ba. Duba da irin tafiyar da suka yi jiya, amma sai gashi nan ya ga alamun ba ma a yanzu ya tashin ba, tun da gashi nan har ya shirya ya tafi wani wurin. Tabbas akwai abin da ke faruwa, domin kuwa na san haka nan banza kawai Asad ba za ka tashi a irin wannan lokacin ba, kana kuma ka yi tafiyar ka ba tare da ka nemi rakiyata ba. Hakika da kwai abin da ke damun ka, amma kuma menene? Ina nan ina jiran ka, ka dawo ka bani labari. Don kuwa na san yanzu ba lokacin zuwan ka palace ba ne, balle na ce can ka tafi. Alamin ya faɗa har lokacin idanuwansa akan hanyar da ya ga Yarima Asad ya bi. Tukun daga bisani kuma ya juya yana mai koma wurin da ya fito jiki a sanyaye. A ɓangaren Asad kuwa sarai ya ga Al'amin tun lokacin da ya shigo fat ɗin, amma ya yi haucewarsa ba tare da ya tsaya bi ta kansa ba, duk da kuwa ya san wurin nasa ya zo. Sai dai kuma a yanzu ko kaɗan baya buƙatar ganinsa, domin kuwa ya san babu abin da zai fara tarbarsa da shi sai tambayar wurin da zashi, gashi shi kuma bai tanadi amsar da zai basa ba idan hakan ta kasance. Kana kuma zai ce zai raka sa ne, wanda shi kuma ko kaɗan bai shirya yin hakan ba. Asali ma ba zai taɓa bari Al'amin ɗin ya san abin da ke damunsa ba gudun raina hankali. Wannan dalilin ne ya sanya sa nuna tamkar bai gansa ba ya wucewarsa. A guje ya fice daga cikin gate ɗin masarautar tasu yana mai jin zuciyarsa na wani irin fitin. Ta kamata ta tsaya a bakin titi ta sanadin take birkin da ya kana ya ɗan jujjuyar da kansa gefe da gefe yana mai kallon hanyar tukunna ya ɗaga birkin yana mai shilla hancinta zuwa kan shimfiɗaɗɗiyar kwaltar da ke kwance a ƙasa a guje tamkar wanda zai tashi sama. Ƙasar Malin, jihar Karfos, cikin baƙar masarauta. Ko kaɗan jiya biyar bai yi baccin daɗi ba saboda yadda gaba ɗaya jikinsa ya mugun tsami, domin ko da farko ma gaba ɗaya baccin ƙauracewa idanuwansa ya, babu abin da yake faman aikin yi sai tunanin nuka biyu, wato tunanin rayuwarsa da yake muradin son jin tarihinsa da kuma tunanin yadda zai iya haƙura da Gimbiya Tasmir ya cire ta a ransa, domin kuwa hakan ba ƙaramin cutarwa zai zamto a gare sa ba. Sai dai kuma ya yi alƙawarin cire tan daga cikin ransa a hakan ba don komai ba kuma sai don farin cikin iyar bayi. Kana kuma ya ƙudiri aniyar sake tambayar iyar bayi labarinsa a gobe, ko Allah zai sa ta faɗa masa kamar yadda ita ma ta masa alƙawari. Haka ya ta tunanin nuka ba tare da yana iya ko juyi ba daga kwanciyar da yake saboda ciwukan da suka yi wa jikinsa ƙawanya. A haka ya samu bacci ɓarawo ya sace sa bayan dare ya riga da ya fara yin nisa. Yau kuwa tunda sauran sanyin safiya ya tashi sosai jikin nasa ya ji ya saki, kana kuma duk raɗaɗin ya kauce sai ɗan abin da ba a rasa ba, wato dai maganin iya yayi aiki kenan. A hankali yake buɗe idanuwansa har ya buɗe su duka akan fuskar iya bayi da take zaune a gabansa cikin ɗan ƙaramin ɗakin su. Kasancewar da tunaninsa jiya ta kwana a ranta, domin kuwa har ƙaguwa ta yi safiya ta yi domin ta zo ta ga halin da yake ciki. Shi yasa ma tana tashi daga baccin wanke jikinta kawai ta yi, ko karyawa bata tsaya ta yi ba, ta tawo ɗakin nasa. Tana mai zama a gabansa tare da zuba masa idanuwanta cike da tsantsar tausayinsa a ranta. "Sannu jarumina, barkanka da tashi," Iyar bayi ta faɗa a hankali tana mai kife tafin hannunta akan lallausar sumar kansa ta fara ɗan shafawa. Yayin da shi kuma Bir ya ɗan sake mayar da idanuwansa yana mai lumshe su, kana daga bisani ya sake buɗe su. Tukunna ya ɗan yunƙura bayan ya ɗan taune leɓensa na ƙasa tare da ya mutsa fuskarsa yana shirin miƙewa zaune. "Biya hankali dai jarumina, kar kai fami kaji," cewar iyar bayi cikin sanyi tana mai ɗan tallabo bayansa yayin da idanuwanta kuma suka tara ƙwallon tausayinsa a cikinsu. "Barka da safiya iyata," cewar Bir bayan ya jingina da iccinan da suka zamto katangar ɗakin yana mai ɗan sake lumshe idanuwansa. "Yauwa jarumina, ya ka kwana da jikin naka kuma?" Iyar bayi ta faɗa idanuwanta a kansa. Shi kuwa Bir a hankali ya buɗe idanuwansa da ya lumshe su. Kana ya ɗan juyar da kansa gefe yana mai fesar da iskar bakinsa tare da ɗan sauke numfashi.
Tukunna ya sake juyowa ɓarin da iya take yana mai faɗin, "Ina son na ɗan watsa ruwa tare da wanke baki, iyata." Ya magana a can ƙasan maƙoshi ta yadda iyar ce kawai za ta iya jin abin da ya ce. Ita ma ɗin kuma dan ta ba da gaba ɗaya hankalin da natsuwarta ne zuwa gare sa shi ya sanya. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake muku fatan.